An gyara ko ba gyara ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan akwai Malam Ɗanmu Muhammad Bello. Alhaji Nasiru Abdullahi. Na'am. Alhaji Ibrahim Muhammad. Alhaji Ibrahim Muhammad. Na'am.
Wakilin Kabiru Abdulrahman Idris ya turo ni neman masa auren Ummul Khairi Adamu Dattijo a bisa sadaki ₦100,000 bisa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne Sa'adu Muktar, ai waliyin Ummul Khair Adamu Dattijo. Wannan nema da aka yi bisa a ɗariƙar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ba shi iri na mutum bisa aurenta ₦100,000, laƙadan ya biya, na karɓa na.
Na amsan masa kuma zan kai masa.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين ولو كره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi waɗanda suka zo ɗaura aure, to Allah a tsare ma masallaci alfarmansa. A san cewa a cikin masallaci ake ɗakin Allah, wanda Allah baya sa a ɗaga ido sama ma a cikinsa, balle a ɗaga murya. A rage ɗaga murya a cikin masallaci. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda ya gabata, siga ta gudana a tsakanin Alhaji Sa'ad Muhtar, wanda shi ne waliyin Umar Khair Adamu Dattijo, lokacin da Kabir Abdulrahman ya turo wakilinsa ya nema masa aure, wato Malam Muhtar Magaji, na ita Umar Khair Adamu Dattijo a wajensa a bisa sadaki ₦100,000, kuma bisa sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi waliyin ita Umar Khair ya ba da aurenta da shi Kabiru Abdulrahman ta hannun wakilin nasa, kuma wakilin nasa ya karɓa zai kai mashi. Da haka daga yau Kabir Abdulrahman ya zama mijin aure ga Umar Khair Adamu Dattijo. Aure ya kullu tsakaninsu. Jama'a, mun shaida. Allah ya sanya albarka ga wannan aure, ya sanya zuriya tayyiba a tsakanin waɗannan ma'aurata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tafi wani shaidani ko iblisi da ke shiga cikin ma'aurata a wannan aure. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala tashi tashi da ke sanya a koma zuwa ga iyaye, Allah ya kada shi a wannan aure.
Wannan na Rukayya.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala waɗannan ma'aurata su zama masu duba junansu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mazajen nan su riƙe matan nan riko na shari'a, su kuma matan nan su bi mazajen su bi na sunna.
22 ne 4
Allah ya tara su a cikin ladan da Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawarta ga waɗanda suke zama aure. Muna kira ga su iyaye waɗannan mata su sanar da su cewa daga yau lokaci ya yi da su canza wurin zama, su canza wurin rayuwa, kuma da cewa in ta kai ga wani manzili za ta bar gidansu ta koma gidan aurenta, kuma wannan ba kaskanci ne da ta ba a kan daraja. Kuma su iyaye waɗannan mata su sanar da su da cewa aure ibada ne, aure ibada ne, aure ibada ne. Saboda haka za su tashi daga gidajensu su koma gidajen auren su je su yi ibada, bautan Allah tabaraka wa ta'ala. Ita kuma ibada babban sharadinta shine mutum ya yi ta yadda wanda ya ce a bauta mashi ce ga yadda za a bauta ma. Saboda haka su tabbatar da cewa sun je su bi Allah tabaraka wa ta'ala a rayuwar auren su.
Sannan kuma iyayen waɗannan mata su jaddada musu a lokacin da suka a gidajensu da aka haife su, akwai iyayensu, akwai yayyinsu, akwai ƙannensu maza da mata, suna zaune da su lafiya. Waɗanda suka koma hannuwansu su ma suna da irin waɗannan dangi ɗin a cikin gidansu. Saboda haka su riƙi dangin mazajensu kamar yadda suka zauna da danginsu, shi ke sai a zauna lafiya. Saboda haka su jawo hankalinsu akan haka. Ko kuma wakilan waɗannan mazaje da kuka nemi karɓa musu aure, ku sanar da su cewa daga yau haƙoƙan waɗannan mata ya tashi akan iyayensu ya koma kawunansu, ciyar da su, tufatar da su, ba su muhalli, kula da lafiyarsu, tsare musu mutuncinsu, sannan kuma sanar da su ilmul hali, ilimin da za su bauta ma Allah na farko ainihin a kansu, yanzu ya zama wajibi akan waɗannan mazaje. Su tabbatar da cewa sun ɗauki wannan aiki a matsayin su ma bauta ne suke ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma bauta ne wanda ke da gwaggwaɓar lada, wanda akwai ƙananan laifukan da ba abin da ke kankare shi sai kyautata rikon iyali. Idan suka haka, insha Allah Allah zai biya musu tun daga nan duniya har zuwa lahira. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana tarbiyyar matasan mu maza da mata. A matasan mu waɗanda ba su kai ga wannan matsayi ba, Allah shi haɗa kowa da nagari. Waɗanda suke da ɗaya ko biyu ko uku suke son ƙari, Allah shi haɗa kowa da nagartattu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda da suka taɓa yin aure ya samu tangarɗa, Allah ya musanya musu da mafi abin da suka rasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shugabannin mu jagora, ya kare su, ya tsare su a cikin shugabancin su, ya ɗora su akan daidai da kuma riƙon cikin tausayi da adalci. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafi zuciyar mu wajen yi musu da'a daidai da shari'a. Allah shi yaye ma ƙasar mu da wannan yanki namu da wannan jiha namu tashin hankalin da ake fama da shi. Allah ya raba mu da wannan kashe-kashe da zuba da jini da ake yi ba da haƙƙi ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ya yaye mana kunci da fatara da talauci. Allah ya sanya wannan zaɓe da ya tunkaro shekara mai zuwa, Allah ya sa a yi shi lafiya gama lafiya. Allah shi zaba mana shugabanni na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da saurari su ji cikakken sunanka daga bakin ka mai albarka.
Sunana Malam Sama'ila Suleiman.
Na, to ka halarci wurin wannan ɗaurin aure, duba da cewa ba a saba ganin ka irin wannan ɓangaren ba, amma gashi yau an ganka tsiddin. Me za ka faɗa wa masu kallo da saurare game da wannan ziyartar da kai?
To, na farko zan so na yi amfani da wannan dama na yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma na jaddada yabo ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma na tafi kai tsaye na yi maka gyara. A irin wurin nan dama nan aka saba gani na. Me nake nufi? Duk inda al'umma suka ce nan suke, to ni na nake.
Amma akwai wurin da ka fi ba da ƙarfi, aka fi saba ganin ka a wurin, amma wannan karan kusan kwai ka karɓi auren nan.
Ai yanzu Al'umma sun tsallaka ne, ni ma na bi su na tsallaka. Duk inda al'umma suke nan muke. Kuma za mu gode ma Allah da ya sa muka ga wannan rana, rana na farin ciki, rana da abokinmu, dan uwa kuma shugaba jagora, Honorable Adamu Dattijo ya aurar da diyarsa Ummul Khairi. Kuma muna musu fata Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya sa ya zama mutuwa shine zai raba su, kuma ya sa aljanna ya zama wurin tarayya nasu.
Na'am, dandazon mutane kusan in ce ya koma kanka a wurin wannan ɗaurin aure. Yaya kake ganin irin soyayya da ƙauna da al'umma ke nuna ma?
Tsakani da Allah, yau kusan shekara 10 muna shugabanci kuma muna jagoranci a wannan karamar hukuma. Ba wani abu ne yasa ake tare da mutane ba, saboda kaskantar da kai da muke yi da kuma shiga al'umma da kuma yin aiki na al'umma. Kuma duk wanda ya sa takura al'umma ko zaluntar al'umma a gaba, to mun bara'a da shi. Wannan shine sirri na zaman lafiya da mutane.
To wani shawara zaka ba wayannan 'ya'ya naka?
Shawara da zan ba da shine mu ci gaba da yin haƙuri. Komin zafin abu to sauƙi zai zo. Sannan kuma iya zaluncin da za a fuskanta kwana 400 ne cak ya rage, kuma in Allah yarda sai an kai su ƙasa. Ina mai jaddadawa, in Allah ya so ya yarda, da ma kowaye, komin tsawonka komin gajartanka, za mu haɗa a faɗi.
Na Ahmad Rufai.
To na ganka a wurin wannan ɗaurin aure, menene alakanka da su masu wannan biki?
Alhamdulillah, Dattijo kowa ya san mu cewa Dattijo uba ne a wurinmu a siyasa a cikin Kaduna North, kuma ya yi takarar local government chairman, kuma ya ci ma, ba don da ci bai ci ba, kawai dai an nuna ƙarfin fawa na irin na mulki aka ba mu wancan abokanan takara namu. Kuma shi wannan bawan Allah Dattijo muna buga siyasa da shi, wa ne a wurinmu kuma uba ne a wurinmu. Wannan baiwar Allah ya gare shi, muna mata fatan alkhairi, ya sa yanda Allah ya sa aka kulla wannan alkhairi, Allah ya sa wannan rayuwa na nasu na zaman aure ya zama rayuwa mai ɗayi ba, wanda za a ci gaba a zauna daga har mutuwa ya raba baki ɗaya.
To mun gode.
Alhaji Bello Amfani Communication da ke kawo.
Alhaji Bello, ka halarci wurin wannan ɗaurin aure, menene alakanka da su wayannan ma'aurata?
To alaƙata da shi uban amarya, muna mutuntaka da shi ta amintaka da inda shi zan ce maka abokina ne, amini na ne. Shi ne amintaka na da babban wannan amarya.
To gashi an ɗaura auren.
To an ɗaura aure lafiya, an gama lafiya, kuma na yamma ma'aurata fatan alheri, Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ba su zama lafiya da haƙuri da junansu. Aure fa yanzu, shi aure yanzu magana I love you, I love you ya ƙare tsakanin su, sai dai magana kuma haƙuri, domin aure haƙuri ne gabaki ɗaya, rayuwar aure rayuwar haƙuri ce. Allah sa sai haƙuri su jure ma duk wani abu da za su gani da za su yi tsakanin su, Allah ba su zama lafiya. Neman haka bai samu ba, Allah subhanahu wata'ala ya bashi wanda ya nema samu, kuma Allah ya bashi ikon riƙewa, ya bashi ikon yin adalci a tsakanin iyalansa.
Masu kallo da saurari za su ji cikakken sunanka daga bakin ka mai albarka.
To alhamdulillah, suna na Sha'ibu Rabiu, chairman na Hayin Banki Unguwar Kanawa, kuma chairman na jam'iyyar PDP, kuma magajin rabon Hayin Banki dan adalar Rigacikun.
Al'umma sun hango ka a gaba-gaba wurin wannan ɗaurin aure, bari mu ji menene alakanka da su masu wannan aure.
To alhamdulillah, alaƙa na da mai wannan ɗaura aure mai gidana ne, chairman ɗina ne, Alhaji Adamu Dattijo, shi ke auren da yashi. To shi yasa muka zo don mu taya shi murna tare da farin ciki da fatan Allah ya sa an yi sa'a. Wannan shine alaƙa na da shi, mai gidana ne a siyasance, mai gidana ne a mu'amala, haka muke tafiya a siyasance da shi.
So Wato yar taku da aka ɗaura mata aure a yau, wani shawarwari za ku bata?
To alhamdulillah, dama duk abin da za mu faɗi mun san shi daidai gwargwado mutum ne mai kula da tarbiyya a gidansa, kuma ya ba su tarbiyyar da ya dace. Amma babban abin da za mu gaya mata shi ne ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da haƙuri, don duk I love you, I love you ya kare a waje. A waje ne ake soyayya, ana ina so ina so. In an je zaman gida kuma sai dai zaman haƙuri, a yafe ma juna, a ci gaba da zama irin na aure, ana haƙuri da yadda yanayi ya zo ma mai gida.
A matsayin ka na ɗaya daga cikin wato na hannun daman uban amarya, mutane sun bar abin da suke sun zo don taya ku murnar wannan ɗaurin auren. Me za ka faɗa ma waɗanda suka
Alhamdulillah, wanda suka zo na nesa da na kusa dukansu muna musu fatan alkhairi. Idan suka zo lafiya muna roƙon Allah ya mai da su gidajensu lafiya, kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah bar zumunci. Don wannan ya nuna cewa akwai zumunci da alaka mai kyau tsakaninmu da mutane, tsakanin shi da mutane, wanda shi yasa kaga wurin ya cika ba masa katsinke. So muna ma Allah godiya, kuma da fatan Allah ya kai su gidajensu lafiya, Allah kuma ya shiga cikin lamuransu baki ɗaya.
Amin summa. Ji cikakken sunanka.
A jama'a masu kallon mu, salamu alaikum. Sunana Honorable Rilwana Abdullahi, uban amarya, ɗaya daga cikin iyayen amarya.
Na'am, to menene alakanka da shi uban amarya?
Gaskiya zan iya amfani da damar nan ce uban amaryan nan amini na ne ko babban amini na ne. Na iya alfahari in ce a ƙaramar hukumar nan da a yanzu ba a jiya ba, na iya cewa ni ne babban aminin shi da muke tashi tare, mu faɗi tare, muna sa ran za mu tsira tare da izinin Allah.
Na'am, to gashi a yau an ɗaura wannan aure, yaya kake ji biyo bayan ɗaurin auren nan?
Wallahi na fi kowa murna, na fi kowa murna, saboda ko ba komai jama'a mu sani wannan aure shine auren farko da ya fara aurawa a rayuwar shi. Bai taɓa samun wannan experience ba in ba yanzu ba. Wannan first experience da ya samu ya zo mai cikin walwala, ya samu mai cikin jin daɗi, ya samu mai cikin yadda Allah. Babban jin daɗi shine yau Allah ya kai mu da Adamu Dattijo ya aure da yarinyar shi ta farko, kowa na taya shi murna. In ka lura kusan wane ne ma bai zo wurin ɗaurin auren nan ba yau. An zo daga waje, wajen Najeriya, an zo daga cikin Najeriya, uwa uba jihar Kaduna, yan jam'iyyar PDP, yan jam'iyyar APC da kowa da kowa sun zo wannan wuri ana ma Adamu Dattijo murna. Kowa na faɗin Allah san barka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ɗayyaba, Allah ya sa gidan zama ne. Babban fata na nima shine Allah ya nuna mana namu in ya zo irin haka, saboda mu sauke wannan nauyi yadda aka haife mu, aka aurar da mu, mu ma mun hayayyafa. Allah nuna mana da zama za mu auras. Allah kai kowa gidan shi lafiya, kuma ina ma kowa fata alheri.
Ya so su ji cikakken sunanka.
Sunana Dahiru Suleiman daga Kaduna South.
To ka halarci wurin wannan ɗaurin aure, menene alakanka da shi wannan uban amarya?
To wannan uban amarya babban amini na ne kuma babban jagoranmu ne a jam'iyyar PDP mai albarka.
To ga shi dai an ɗaura aure, akwai fatan alkhairin da za ku yi ma musamman waɗanda suka bar abin da suke suka zo ta ko murnan ganin?
To mune wa 'yan uwa da abokan arzika da suka zo daga wasu jihohi da Kaduna da tsakiyar garin Kaduna da ƙananan hukumomin Kaduna da suka zo domin taya mu murnar wannan abin arziki da ya faru da wannan babban amini namu.
Cikakken sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adamu Ahmed Dattijo.
To menene matsayinka a wurin wannan amarya?
To, ni ne mahaifin wannan ita Ummul Khairi da aka ɗaura ma aure yau.
To burin duk wasu wani uba shine ya ga irin wannan ranar da yake aurar da 'ya'yansa. Gashi a yau an ɗaura auren Ummul Khairi.
Na'am.
Yaya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillah, kamar yadda kai tambaya, burin kowane uba ne yau a ce Allah ya baka 'ya'ya, kuma a ce akwai mata a ciki, har kuma a ce sun kawo manzilin da yau zaka ce ka ba da su ga aure ta suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mijin aurensu. So babu abin da ya fi wannan farin ciki a wurina irin wannan rana kamar yadda kai magana.
Na'am, dattijo, mutane sun bar wurare daban-daban har daga kasan waje an zo wurin ɗaura auren nan. Taron jama'an nan yaya kaji da ka gansu?
Wallahi na ji daɗi, kuma na ban san yadda zan kwatanta wannan jin daɗin ba, saboda a duniya ba abin da kake da burin ka ga rana irin wannan haka wani abu naka ya tashi na jin daɗi ko na rashin jin daɗi, a ce jama'a su zo daga ko'ina don su zo su taya ka murnan irin wannan rana.
So ba abin da zan ce face in ce na gode ma Allah, ban ma kuma sanna da arzikin jama'a ba irin wannan rana irin ta yau, saboda wannan na daɗe ban gan shi ba, na gan shi a wannan ɗaurin auren. So kaga ba abin da zan ce sai in ce na gode ma Allah. Wannan kuma alama ce na cewa kana zaman lafiya da mutane tare da yadda kuke zamantakewa da su.
Ita Ummul Khairi, wani nasiha za ka yi mata a gidan mijinta?
Na'am. To, nasiha da zan yi mata shine dai kusan nasiha mu da iyayenmu suke mana. Kowane burin uba ya ga cewa 'ya'yan shi da suka yi aure sun zauna lafiya da su da mazajensu a inda suka samu kansu. Ta zama mai haƙuri, tunda ita mace ce, kusan cewa duk abin da take a kai tana ƙarƙashin mijinta ne. Har ila yau ma an ce aljannan mace tana ƙarƙashin mijinta. So bisa wannan zan iya cewa haƙuri ne da juna shine zai sa wannan, saboda in ba haƙuri ba za a zauna lafiya ba, wataƙila ba za a ma kai ga inda aka kai yanzu ba. So kira da jaddada wannan abu shine su zama masu haƙuri, su zama masu haƙuri da ita da mijinta. Yes.
Mu ji cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Ayuba Bawa Ragas.
Na'am, to menene alakanka da shi wannan uban amarya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, amini na ne, muna ta harkar siyasa da shi tsawon shekaru.
Na'am, to gashi a yau an ɗaura auren Ummul Khairi, wato diyarsa kenan. Me za ka iya faɗa wa masu kallo da saurari?
To alhamdulillah, yau muna cike da farin ciki kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu.
Na'am.
Yau ga dattijo ya shiga gonar mu.
Na'am.
Yau ga shi ya aurar da ya shi ta fari, kuma muna mishi fatan alheri, yarinya muna masu da ango fatan alheri, Allah sa albarka a cikin al'amarin.
Na'am. Amin summa amin. Cikakken sunanka.
Sunana Haruna Adamu Zannan Bukiman Kawo.
Na'am, to ka halarci wurin wannan ɗaura aure, menene alakanka da su masu wannan auren?
Shi a uban amarya amini na ne.
Na'am. To gashi an ɗaura auren, me za ka iya faɗa ma wato musamman su wayanda suka yi auren nan?
Alhamdulillahi, ina so in amfani da wannan dama in ga mu ango da amarya cewa sirrin jin daɗin aure shine bin umarnin Allah da kuma haƙuri da juna, da kuma duk wani abin da ya taso kada ya wuce tsakaninsu, in yi nisa shine sai je ga wakili da iyaye.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma muna musu fatan alheri, kuma duk jama'an da suka zo suka halarci wannan al'amari, Allah mu saka musu da alheri, Allah mai da kowa gida inda ya fito lafiya.
Amin summa amin summa.
Thank you very much.
Yawa.
Masha Allah.
Sunana Alhaji Abdullahi BZ1.
Na'am, to mun hango ka gaba gaba wurin wannan ɗaura aure, menene alakanka da su masu auren?
To, me uban wannan yarinya dai uban gidana ne a harkan siyasa. Kuma wannan ɗaurin aure da muka zo, ɗaurin auren nan na daɗe ban ga ɗaurin auren da ya fuskanci jama'a irin wannan ba. Ina so ma amarya da angon nan fatan alheri. Ubangiji Allah sa musu albarka a wannan aure.
A bakin ka mu
Sunana Honorable Ibrahim Adamu Sarki, kansila mai wakiltar Barnawa Malale a majalisar.
Na'am, menene alakanka da shi wannan uban amarya?
Na farko abokina ne kuma aminina ne, kuma shi ne mana takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Na'am.
Yawa.
To gashi a yau ya fa aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Me za ka iya faɗa wa masu kallo da sauraro musamman na ganin wannan rana?
Gaskiya za mu ce mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana ranar rana, saboda ranar farin ciki ne a gare mu baki ɗaya. Don duk mai ɗaya mace ya ga ya aurar da ita, kamar ya cire wani abin nan ne a rayuwa na duniya, saboda gudanar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna musu fatan alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa a yi shi a sa'a. Kuma shi ma ina taya shi murna rabuwa da wannan biki da aka yi na shirin nishaɗi da jin daɗi, da wallahi duk jama'a sun halarta kuma mun ji daɗi. Allah ya saka musu da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Cikakken sunanka.
To, a'udhu billahi min shaitanir, sunana Shehu Idris Haruna wanda aka fi sani da na Abuja.
Na'am.
Kansilan Kabala.
Na'am, to menene alaƙarka da shi, duk da yake kai kansila ne, amma dai faɗa alaƙarka da shi wannan ango kai tsaye.
To,
Uban ango kai, uban amarya.
alaƙa ta da uban amarya mai gidana ne, saboda ina takarar kansila, yana takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kano ta Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan shine alaƙa ta da shi, uban gidana ne a siyasa insha Allah.
Na'am. To wani fata alkhairi za ka yi masa?
To, ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana da ya aurar da yarsa, kuma muna mata fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa Ya sanya alheri a wannan aure da aka yi. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Aminu Hassan Aminullah, kansila da yake wakiltan unguwar Rimi Gabasawa.
To a yau ka halarci wurin ɗaurin auren Ummul Khair, wato ya ga Dattijo. Ya kake ji wurin ganin cewa ka halarci wurin ɗaurin auren nan?
Gaskiya yanda nake ji farin ciki ne wanda ba zai iya misaltuwa ba, domin dukkan mutumin da Allah ya taimake shi ya ba shi 'ya'ya, musamman ma a ce mace. A addini ya ce dukkan mutumin da Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata, ya ba su tarbiyya har suka kai matakin aure, ya aurar da su, to ana samun shi rai da samun wani rabo daga cikin rabo da Allah ke ba mutane a ranar gobe kiyama. To gaskiya na matuƙar farin ciki da Allah ya azurta shi da samun karuwa na aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Ina kuma addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure.
Akwai wani nasiha da za a yi ma wannan amare da ango?
To da amarya da ango su sani cewa shi aure sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ne na Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da Allah ya taimake shi ya ba shi mata mumina ta gari mai imani, to Allah ya taimake shi da rabin addinin shi, shi kuma sai ya ƙoƙari wurin cika sauran. Wannan yarinya muna da yaƙini cewa mai tarbiyya ce. Wannan ango muna mishi fata na alkhairi akan wannan karuwa da Allah ya bashi na aure na wannan yarinya da ya aura. To lallai Allah ya haɗa shi da mace wanda za su zaman lafiya. Addu'an mu dai a nan wurin shine Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya kawo zuri'a ɗayi ba.
Allah ya taimake. Kun kallo da saurari so su ji cikakken sunanka.
Sunana Malam Ibrahim Ali, amini ga ainihin uban yarinya ita Ummul Khair.
Na'am. Na'am. To ka halarci wurin wannan ɗaura aure wanda tuni an ma riga an ɗaura auren, gashi ga ka a wurin walimar wannan ɗaurin auren. A matsayinka na ɗaya daga cikin na hannun daman wannan uban yarinya, me za ka faɗa ma masu kallo da saurari?
Alhamdulillah, aure dai sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, kuma aure ba wai aure ana yin shi don jin daɗi ne kawai ba, aure ibada. Wannan ibada kuma duka komai da mace za ta yi a matsayinta na ƴarmu yana nan a rubuce kamar yadda addinin musulunci ya shar'anta. Kamar yadda na san mahaifinta shi Adamu Dattijo mutum ne mai addini da kuma kula da 'ya'yansa. Na yi imani ga irin sanin da Ummul Khairi za ta zama matan ƙwarai, kuma za ta zama mai biyayya, za ta bi sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ina musu nasiha akan su yi zaman musulunci ba zaman jin daɗi ba, su yi zama na soyayya ba zama na ƙiyayya ba. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan aure ya ba su zuriya ɗaya ba.
To mun gode.